Bitmoji for Gboard. So kirar shi wannan Bitmoji naka ko emoji naka, sai ka danna done. Wato wannan instruction kamar Assalamu alaikum. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen ƙirƙirar emoji. Shi kuma emoji, abin da ya sa mutane suke yawan amfani da shi shine kamar hanya mai sauƙi da za ka yi amfani da wani hoton ɗan aljani mai kama da kai ne, ko kuma ɗan aljani ne randomly wanda mutane suke amfani da shi wajen tura wani ko reaction ko kuma wani abu wanda bayan an turo musu saƙo suke ƙoƙarin a ransu suke bayyana shi, wanda in zahiri kai da mutum ya yi ma wannan maganar, ga kalar irin motsin da za ka yi. To wannan emoji ɗin yana taimakawa wajen mutum in ya tura ma ɗan alamun wannan aljanin, ya kamar nuna ma cewa ga reaction nasa ko ga kalar motsin da ya idan na kuka ne. To duk wannan emoji ɗin yana taimakawa wajen yin wannan abu. Kuma duk platforms da muke amfani da su, Telegram ne, WhatsApp ne, Facebook ne, yawanci suna fito da hanya daban-daban ake amfani da ita wajen yin amfani da emoji nasu. Kamar a Facebook, a baya mun yi bidiyo wanda Facebook ya bada dama ka ƙirƙiri emoji mai kama da kai, duk wani yanayin halitta naka zaka iya amfani da wannan avatar na Facebook kenan ko emoji ka ƙirƙire shi. Sai dai yawanci su wayannan platform ɗin, iya wannan a platform ɗin ne in ka ƙirƙiri wannan emoji ɗin zaka iya amfani da shi. Ba za ka iya zuwa ka ƙirƙiri na Facebook kuma ka je WhatsApp. Ka muka kawo muku duk wani platform da kuke amfani da shi, in dai kun riga kun ƙirƙire shi, to shikenan za ku iya amfani da shi. Idan ka ƙirƙire shi yanzu, za ka iya amfani da shi a WhatsApp, za ka iya amfani da shi a Telegram, za ka iya amfani da shi a Twitter, za ka iya amfani da shi a Facebook. Idan kuna so ku ga na Facebook da muka yi, wato avatar, za mu ajiye muku shi a ƙarshen wannan bidiyon, sai ku je ku kalle shi. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon wajen nuna muku wannan, muna roƙon ku danna mana alamar jan rubutun nan, wato subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa, sai ku zaɓi wani domin samun sanarwa na duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Abu na farko da zaka shi ne mu za mu yi amfani da Notepad ne, kuma abin da kawai muke buƙata, za mu fito da shi wannan Gboard namu, Google Board kenan. So da mun fito da shi kamar yadda kuke gani, da muke ƙoƙarin kamar za mu yi rubutu, to shine za mu samu damar shiga inda za mu yi adding na shi wannan emoji ɗin namu. Da ka shiga kamar za ka yi rubutu, duk inda ka shiga za ka iya zuwa WhatsApp kamar za ka tura wani saƙo ko waye, inda dai shi keyboard naka zai fito. Da ya fito, kawai abin da za ka yi, sai ka taɓa alamu inda muka taɓa wannan zaɓin na farko na alamun shi ɗan emoji ɗin. Daga kana taɓawa kana shiga, sai ka je daga can ƙasa, gashi nan kamar zaɓi, in daga hannun dama ne zaɓi na huɗu, in kuma daga hannun hagu ne daga ƙasa, in daga hannun hagu ne shine zaɓi na biyar. Daga GIF sai shi, daga GIF sai shi. Kana taɓa shi zai fito ma da inda i kawo ma su wayannan emoji ɗin daban-daban. Wannan na farko ɗin wanda aka sa Bitmoji shine wanda zaka shiga. Sa shine zai baka damar ko kai amfani da kyamara na wayarka yanda zaka ɗau hotonka, ko kuma a'a, kawai kai amfani da application wanda zaka ƙirƙiri shi wannan emoji ɗin naka. To wannan wanda zamu shine zamu yi amfani da application. Za ku ga direct ya kawo mu Play Store, wato Bitmoji kenan. Shi wannan application ɗin da shi zaka yi amfani wajen ƙirƙirar shi wannan emoji ɗin naka. Yanzu za mu yi installing ɗinsa, kuma za ku ga ga waɗanda suka yi downloading ɗin shi aƙalla mutum miliyan 100 ne suka yi downloading nasa. So kun ga ana yawan amfani da shi kenan. Kana yin installing nasa kamar yadda kuke gani, sai kai open nasa. Kana yin open nasa, su za ku ga gashi nan kamar yadda ya nuna mana shine ga abu na farko continue with Snapchat, na biyu kuma create avatar, na uku kuma login. To abin da za ka yi login shine in ka taɓa amfani da shi ne a wata wayar taka, to kawai za ka yi login ka ci gaba da amfani da shi. To amma mu yanzu za mu creating ɗin sabo ne, kawai sai ka shiga zaɓi na biyu, wato create. Ana shiga za nuna ma link to Snapchat ko kuma use email. To kawai sai ka yi amfani da email na ƙasa. Idan baka da email, shi ma an ka duba cikin bidiyoyin mu za ka ga yadda za ka buɗe email naka da kanka kuma a wayarka. Shi ma za mu aje muku link nasa ko a ƙasan description na wannan bidiyon ko kuma a ƙarshen bidiyo wannan bidiyon kenan. Ka shiga zai nuna ma when were you born, kamar yaushe kenan. Ka shiga zai nuna ma when were you born, kamar yaushe aka haife ka. So za ka ɗan ciccike wannan duk bayanan ne, za kuma ka sa abu na biyu bayan ka cike shekarun haihuwanka. Bayan ka sa email naka ka yi continue, za ka sa password, sai ka zaɓi password ɗin da kake so.
Kuma kamar yadda muka gaya muku, password mai ƙarfi shine wanda za ka yi amfani da alphabet da kuma lambobi da kuma wani character ɗin na daban. Direct zai kai ka fuska wanda ya nuna ma alamun su kamar 'yan aljanu guda biyu, mace da namiji. To in namiji za ka yi amfani, za ka taɓa wannan namijin kenan, in kuma mace ce ke za ki taɓa na farko, wato wannan macen. Ana taɓawa zai kawo ku fuska kamar haka. Za ka fara zaɓar kamar yanayin halitta, skin tone kenan, na shi wannan ɗan aljani ɗin. Abu na farko da za ka yi, sai ka zaɓi kenan mai yanayin halittar ka, in baƙi ne sosai, in ɗan farfari ne, in waye dai, duk sai ka zaɓa. Sai ka danna kamar next, wannan alamun na daga can sama hannun damanka, gashi nan. Sai hair color, duk ɗaya bayan ɗaya wani abubuwan haka za ka yi ta zaɓen su kamar yadda muke zaɓa ɗin yanzu. Hair style, hair treatment, duk za ka zaɓa yadda dai za ka haɗa duk wa'annan combination na yanayin kamar halittan ɗan aljanin da kake so ya fito, ko kuma a yanayin kai yanda kake, in kamar kai kake so, kamar ka zana kenan. Kun ga kamar wannan wata ita ma hanya ce mai sauƙi wadda za ka iya ma maybe zana kanka a cikin irin wayannan emoji ɗin, saboda duk ya ba da damar wannan duk yanayin halittar ka yanda take, yanayin fuskar ka, gashi, kala, da kuma duk har dressing ɗin da kake, duk a hankali yanzu da muke bi duk za ku gani, za ka iya zaɓa. Eye shape, eye size, eye spacing, eye color. Kun san yanayin kowanne halitta daban yake, wani idon shi sai ka ga mai fari ne haka da kuma baƙi, wani kuma mai fari ne da kore kore su, duk yanda yake kore kore su, duk yanda yake za ka zaɓa. Eyebrow color, nose, yanayin hanci, da kuma yanayin kamar yanda bakin mutum yake, ko yanayin kamar yanda kumatunsa haka yake. Face shape, mouse, ears, har yanayin kunne kun ga kenan, kunne kun ga kenan. Sai right hearing device, in kana amfani da device ne kenan na kaman alamu abin da yake ƙara ji. Forehead lines, sai yanayin body type, in siriri ne ko mai kauri ko shi sosai ka zaɓa yanda ko kake ko kuma kake son shi ɗan aljanin ya kasance, da body type nasa, paired earring, right earring, masu sa ɗan kunne kenan, da nose piercing, sa ɗan kunne kenan, da nose piercing kamar yanayin hanci, inda irin ɗan kunne kamar yadda wasu kan sa ɗan kunne a hanci. Su eyeshadow, blush, kun ga wannan musamman dai ga mata su suka fi sa irin wayannan kayayyakin, irin su eyeshadow ɗin, lipstick da shauransu. So kun ga duk suna da damar da za su tsara yanayin shi yanda emoji ɗin nasu ko ɗan avatar, emoji ɗin nasu ko ɗan avatar ɗin nasu zai kasance. Kun ga wannan yana kamanceceniya da avatar na Facebook da muka yi muku bidiyo nasa. So amma za ku ga shi wannan daban yake kamar yadda muka gaya muku. Shi wannan a ko'ina za ku iya amfani da shi Ba wai iya a Facebook ba, a'a, a WhatsApp ko Twitter ko shauran platform za ku iya amfani da shi. So kun ga wannan outfit shine za ku zaɓi kamar yanayin dressing nasa ko dressing da kai kake so wanda ya ma da a cikin waɗannan za ka zaɓa. So bayan normal dressing da kuma irin rigar ma da kake so ya zamana yana da ita, bayan riga da kuma normal wandon da kake so ya fito da shi, za ka haɗa mai dressing ne ya kyau. Duk yadda kake so haka za ku ga ya fito kyau. Duk yadda kake so haka za ku ga ya fito. Footwear shi yanayin takalmin kenan da kake so ya fito da shi. Socks wadda yake sawa ko wadda kake so ya sa ko wadda za ka sa mai. So bayan ka gama, zai nuna ma save avatar. So ka gama complete komai da komai kenan. Kawai sai kai saving, sai ka danna can sama kenan ɓangaren hannun damanka. Kana yin saving, gashi nan Bitmoji for Gboard. So kirar shi wannan Bitmoji naka ko emoji naka, sai ka danna done. Wato wannan instruction kamar yake baka na yadda za ka yi amfani da shi wannan Bitmoji naka ko kuma emoji naka. Shine zaka yanzu za mu nemo inda kamar za mu yi amfani da shi domin mu nuna muku yadda kamar za ku ɗauko shi wannan Bitmoji ɗin naku kuma ku yi amfani da shi. Yanzu za mu shiga cikin WhatsApp kuma za mu nemo wani wanda za mu kamar tura mai wani abu wanda za mu yi amfani da shi wannan Bitmoji namu. Da ka shiga cikin WhatsApp ɗin naka, ka je gun da kamar za ka yi typing haka. So kana zuwa gun da za ka yi typing, kawai abin daga ɓangaren hannun daman ka can sama kenan na shi keyboard naka, daga ɓangaren hannun hagu kai, wannan zaɓin na farko na alamun shi emoji, kana taɓawa ga gurin plus ɗin nan da shauransu. So kawai sai ka je daga ƙasa gun GIF ɗin nan, ga na kusa da GIF ɗin inda muka shiga, kusa da GIF ɗin inda muka shiga kenan a farko muka ƙirƙiri shi wannan emoji ɗin. So kuna zuwa, kun ga yanzu ba wai kai ku yi wani gun na daban ba, ya kawo muku wannan shi aljanin da ko avatar ko emoji ɗin da kuka ƙirƙira da kanku a yanayi daban-daban na duk yanayin magana da kake so ka tura. So kun ga kenan shi wannan hanya ce mai sauƙi da zaka bi wajen ƙirƙirar shi wannan Bitmoji ɗin kuma ka yi amfani da shi a kowanne irin platform kenan. Wannan a iya wasu mu tura ko kalar yanayin emoji ɗin da za mu tura. Mun tura, kun ga hi, irin alamun hi kenan. So za mu je kuma wani WhatsApp ɗin namu za mu yi amfani da shi, sai mu turo shi ma wani abin daban amma mai amfani da shi wannan emoji ɗin. Ni da shi wannan emoji ɗin. Yanzu mun shiga wani WhatsApp wanda muka tura wa shi wannan hi ɗin. Za ku ga gashi nan ya shigo da alamun shi ɗan aljanin. To yanzu za mu yi responding na shi wannan hi ɗin, kuma za mu yi amfani da, tunda a waya ɗaya ne duk muke wannan emoji ɗin. Kun ga yanzu muna shiga, gashi nan ya nuno mana su. Sai mu ɗauki wanda ranmu yake so. Bari mu zaɓi wanda zai amsa kamar shi wannan hi ɗin da aka turo mana. Ga zaɓi nan daban-daban, sai wanda ka zaɓa, duk wanda kake so za ka zaɓa, kawai za ka yi amfani da shi. To kamar wannan wanda muka zaɓa, thinking of you, kamar mutum ya turo ma irin hi ɗin nan, irin ya kula da irin hi ɗin nan, irin ya kula da kai haka. So kai kuma kawai ka tura mai irin dama ina tunanin ka maybe zan ma magana ne ko waye. So kun ga ɗan aljanin ne, kamar ka amfani da shi kenan ka tura mai wannan. So duk wani platform naka da kake amfani da su kuma, kamar yadda muka dai gaya muku, za ka iya amfani da shi wannan emoji ɗin. Kun ga hanya ce ke inda za ka yi amfani da can ɗan aljani irin wannan na da da muke amfani da shi, emoji ɗin mai ɗan iyakai ko shauransu ba. So wannan hanya ce mai sauƙi, kuma wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon za ku danna mana alamar subscribe da like, sai mun haɗa wani bidiyon na gaba. Mun gode.